Kishi ya kai yanzu matan Annabi na ganin Annabi bai da adalci. Abin da suka faɗa, su yayi mana adalci akan ɗaya gidan Abubakar, Aisha. Ba ma sun jika ɗaya gidan Ibn Abi Quhafa, ba a iya kiran sunanta, ba a kiran sunan baban saboda kishi. A'a, kakanta za a kira. Kai jama'a. Ta ce to babu matsala, sai ta tafi. Assalamu alaikum. Babu alaikum assalam. Ta iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwance tare da Aisha. Wace ce Aisha? Fatima ce. To shigo Fatima. Ta iske shi tare da Aisha kwance, zani guda tare. Fatima, lafiya ce? Matanka suka aiko ni. Me ya faru? Sun ce kai masu adalci akan da gidan Abu Kuhafa, wato Aisha. Manzo Allah ya shiru. A karau kallon kai na miza kai. Ita za ka wa faɗa ko waɗanda sun ka aiko ta? Sannan wannan matakka ce, waɗancan matakka ne, wagga kuma ɗiya ce, ina mafita? Sannan in ke ta a tare da mijinki, ɗiyar kishiya dai ma zan cewa tattan kuma da wagga magana, don Allah ina mafita? So anan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya Fatima wa ya bunayya, shin ba ki son abin da nake so? Ta ce, baba, ina son duk abin da kake so. Sai ya nuna Aisha ya ce, to ki so wannan don ina son ta. Sai ya ce, wallahi ko ina son ta. Shi ta tashi ta hita. In ke Aisha, wani irin daɗi za ki ji lokacin an kullo ne wadan a gama da sha'ani. To wannan shine matashin littafin. A ta koma wurinsu, ya aka yi Fatima? Ta ce, daga yau ban sake shiga matsalar, babu ruwana, ni ɗiya niki. Ta fita. Suka ce, mu gaskiya baki mana komai ba. Aka sake zama, wa za a turawa? Wata ruwaya ta ce Zainab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske ta gidanta, amma Ummu Salama. Wata ruwaya suka ce a'a, zuwa mata ta same shi. A ko a ala kulli hal, madauka ta tafi ta iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan gado tare da Aisha radiyallahu anha, akan kuma cikin zane ɗaya. Ya an kai fa Ummu Salama? Ya Rasulullah, matanka suka aiko. Me suka ce? Ka yi masu adalci akan ɗaya gidan Abu Kuhafa, ba haɗe gidan Abubakar ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Umma Salama, da kai abun akan abin da kake so, na bari ban sake ba. Ta fita. Ba sai abin mutum haka nan ba, bai ishe su ba. Aka sake zama, mu wallahi baki mana komai ba. Ya an kai? Gaskiya ni ka sake na fita, ni ba zan saba ki ga wagga magana ba. Kar ku manta Ummu Salama tana cikin dattijawa. Kun san ita ko da za a auro ta sai ta nuna isa da kasaita na tsuhuwa gare ta ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine rahmatul lil alamin, ya kuma yi haƙuri cikin lumana, wanda in su bana za su ce kakkiran mana mana, amma manzo Allah ba haka bai, sai da ya auro ta cikin nutsuwa, cikin nishadi. To ana nan aka ce to a tura Zainab. Aka tura Zainab ta tafi. Zainab na zuwa sai ta hau bakinta, ta ci gaba da yi, ta ci gaba da yi, ta ci gaba da yi. Yiwa mutane ba su kawo kyauta sai lokacin ka, ba a kaza ba aka ta yi ta yi irin yadda kuka saba nan dai. Aisha ta ce sai na rinka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, irin ba an dama in maida mata martani. Sai manzo Allah ya yi mata ishara ta faɗi. Aisha, kun san in za ku maida martani na kishi, kun san wanda kuka yi, duk yadda kika yin nan ɗauka haka ta yi. Ta hau bakinta ta yi ta mata, ke ashe ba ke ce kaza ba, ashe ba ke ke kaza ba, ashe irin tarihin nan da kuke ɗaukowa wanda ya wuce. Sai ga Zainab tana kuka. Daga ran da ta fara kuka sai manzo Allah ba Aisha ya ce, Siddiqa mai gaskiya, ɗiyan mai gaskiya Aisha. Don Allah in ke Aisha ya zaki je? Ku diba duk rigimar da ake, ƙarshen alheri ya zama Aisha radiyallahu anha. So ire-iren waɗannan abubuwan da a lokacin mu sai ga wata ta rubuta littafi wadda kila ma ta rubuta secondary school gare ta. Mafi yawan masu abun nan duk ko tashari ba su ƙare ba. Muna ɗalibar da tana JS3 ta rubuta irin wannan littafin.
An ka ce a nemo ta mata kyauta, na ce ku nemo min ita, ni zan mata kyauta, amma in ɗora ta kan hanya mai kyau, don in mun ka batta ƙarshe mawaƙa da 'yan fim za su ɗauke ta.